Alaihi salatu wassalamu cikin kyawawan ɗabi'unsa, kamar yadda Imamu Tirmizi ya faɗi, shi ne la yuwajibu ahadun bima yakra. Duk abin da mutum baya so, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya fuskanta shi da wannan abu. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sakin fuska ga sahabbansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Allah ya arzukta shi da cikakkiyar kunya. Mai riwaya ya yi riwaya ya ce ya fi budurwa kunya a lokacin da take cikin hauda jikinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mafi yawan kallonsa, wato yakan kallo wato zuwa sama ne, sannan mafi lokutan shi yakan yi shiru ne, alaihi salatu wassalam. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taba ganin mai yawan tawadu, kaskantar da kai fiye da shi ba, alaihi salatu wassalam. Yakan karɓa wato kiran wanda ya kira shi, talaka ne ko mai kuɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da jin kai da tausayi. Abi Hurairah radiyallahu anhu ya ce an taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karkata ruwa ga mage, yana bata ruwa tana sha har ta ƙoshi a gaban sahabbansa masu girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana kamewa da sahabbansa, sannan baya wato zura kafansa a gaban sahabbai saboda girmamawa a gabansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da haiba, duk wanda ya gan shi sai ya je yana son shi, sai ya je yana son mu'amala da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan yi ƙawa da ado ga sahabbansa. Idan aka sallamo shi baya fitowa da jallabiya ko ya fito da singlet. Aka tambaye shi ya ce saboda girmamawa ga abokanan zamansa, su ne sahabbansa masu girma da daraja. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wato yana sakin fuska ga yara ƙanana, sannan yana son kyakkyawan mu'amala da mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin wato mu'amalan shi da yara ƙanana da sakewansa ga mata, baya faɗin abu sai in ya zama gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kyawawan ɗabi'u baya barin mutum ana biyan shi a baya irin yadda ake yi bodyguard ɗin. Alaihi salatu wassalam yakan tura sahabbai a gaba, ya ce ku bar bayana, mala'iku ne suke tsare bayana. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda Anas yadda Allah tabbata a gare shi ya ce, da yawa za a shirya tafiya don a yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam hidima. Ya ce da yawa za mu tafi da shi don mu yi masa hidima, face hidiman da zai mana ta fi hidiman da muka yi mashi yawa tun daga tafiya har dawowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan zanna da bayansa, yakan zanna da sahabbansa, su sa hannu a cikin akushi dai suna cin abinci saboda tawazu irin nashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato Anas yadda Allah tabbata a gare shi ya ce na yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima shekara 10, amma bai taɓa ce mani me yasa ka aikata kaza ko kuma me yasa baka aikata kaza ba, saboda kyawawan ɗabi'unsa. Idan ya tafi da sahabbai aiki ya tashi a tsakaninsu, so yakan shiga a yi aikin da shi, kamar yanda wato Imamul Baihaqi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin tafiya sai ya umurni da a yanka akuya. Wannan sahabin ya ce ya Rasulullahi, ni zan kawo kaza, wannan ya ce ni zan kawo kaza, ya ce ni kuma ni zan tattara itace, saboda kyawawan ɗabi'unsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato kowanne sahabi idan yana kusa da shi sai ya ɗauka shi ne Annabi ya fi so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mafi yawan lokuta za a sami idanunsa su ciki suke da hawaye saboda tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma baya cin abinci mai zafi, yana cewa ku nisanci cin abinci da zafi saboda yana tafiyar da albarkar abinci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son nama, sannan yana kyamar cin tafarnuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wato yana kyamar sanya sahabinsa wani aikin da wato zai ji wato da ma ba shi aka sa irin wannan aikin, saboda kyawawan ɗabi'unsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan sa tufafi masu kyau, sannan baya kyamar kowane tufafi sai tufafin da ya zama jajawur, ja amma jajawur.
To yana kyama irin wannan tufafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan aza rawani akan shi ya nada, ya ɗauko wani rawanin a saman wuyan shi ya sake shi a baya. Wani lokaci kuma ya yi rawanin ya naɗa shi sai ya sake shi a baya kaɗai yana tafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa kar ku dinga zo mani da labarin sahabbaina wanda ba mai kyau ba. Yace saboda ina son in fita a cikin ku da kyakkyawan ambato. Alaihi salatu wassalamu cikin kyawawan ɗabi'unsa tawazu'u, an taɓa sauka a wani guri sai aka ga yayi sauri ya dawo, suka ce ya Rasulullahi lafiya? Yace na manta ban ɗaure dabba ta ba. Suka ce mun ishe ka ya Rasulullah. Yace ba na son in dinga bambanta tsakanina da ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk inda zai zanna yakan zanna da zikirin Allah, yakan tashi da zikirin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam idan aka ce ɗaya daga cikin sahabbansa baya da lafiya, yakan tashi takanas ta inda yake tafi ziyarar wannan sahabi, ya zanna a daidai kansa ya tambaye shi halinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan yi wa makwabtansa kyakkyawan mu'amala, yakan girmama baƙinsa, sannan yakan saki fuska da dukkanin wanda ya zo kusa da shi. Sannan cikin kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato yakan hori 'yan kasuwa da jin tsoron Allah a cikin kasuwancinsu, da kuma wato almusamaha, wato taimakekeniya tsakaninsu da kuma yafiya. Cikin kyawawan ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato baya son camfi, mutumin da zai riƙa camfa wani abu ya ce kaza ya faru shi ya sa kaza. Sallallahu alaihi wa sallam idan abun da yake so ya same shi yakan ce alhamdulillahi rabbil alamin. Idan abun da baya so ya faru sai ya ce alhamdulillahi ala kulli hali wa a'udhu billahi min hali ahli an-nar. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam idan ya ɗauke hannunsa daga akushin cin abinci yakan yi addu'a ya ce alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa awana wa ja'alana muslimin. Mafi yawan zaman Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan kalli alqibla ne. Shi yasa malaman da suke faɗa mana wane ne Shehu Tijani suka ce shi ma Shehu Tijani irin zaman da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi a qibla haka yake yi, ba a taɓa ganin ya miƙe kafa ya kalli gabas ba saboda tawazu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam idan yana sallah akan ji zuciyar shi tana kugi, tana kuka kamar irin yadda zaki ke gurnani saboda tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam fushin shi nesa yake. Kafin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi fushi sai an ɗau tsawon lokaci yana kau da kai sannan yayi fushi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin kyawawan ayyukan da yake gabatarwa a yini ko a sati, yakan yi azumin ranar Litinin, yakan yi azumin ranar Alhamis, sannan yakan yi azumin Tasu'a, yakan yi azumin wato ayyamul bid, shine azumin tsakiyan wata ke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa wato akan ga idanunsa suna rufe amma zuciyarsa wato buɗe take bata bacci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan zai kwanta yakan juya ya danne hannunsa na dama ba na hagu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya bacci a saman gado mai tsawo, sai dai ya samu shimfiɗa mafi ƙasa, kamar a ce tabarma ko kuma wani abun da bai hau sama ba, saboda kyawawan ɗabi'unsa da tawazu. Manzo Allah sallallahu alaihi salatu wassalamu yakan yi umarni idan za mu kwanta mu dinga kashe wuta. Yace duk wanda zai kwanta a cikin ku ya kashe wuta. Yace idza nimtum fa atfi'u surujakum, ya ce fa inna nara aduwwun lakum. Yace ku dinga kashe wuta saboda wuta maƙiyyan ku ce. Sannan alaihi salatu wassalamu yakan wato karhanta, yakan kyamaci bacci akan fuska, mutum ya kife kansa yana bacci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mu daina yin bacci da safe saboda a lokacin ne ake raba arziki. Alaihi salatu wassalamu yana horon yara ƙanana da biyayya ga iyayensu, sannan yana tsoratar da su akan saba wa iyaye. Alaihi salatu wassalamu yakan yi umarninmu ga mu dinga rufe aurorin junanmu.
Wato sitrul aurat shine mu riƙa rufa ma junanmu asiri. Alaihi salatu wassalam yakan yi hani ga bibiyan al'auran musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan ce duk wani abun da zai sa farin ciki ga ɗan uwanka, ka yi ƙoƙari ka dinga sa mashi shi ko da da sakin fuska. Alaihi salatu wassalamu yakan ce idan ka haɗu da wanda ke neman taimako, ka taimake shi. Yana cewa wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Alaihi salatu wassalamu yakan ce idan ka ga tsoho wanda ke da furfura, ka girmama shi. Yakan ce ku dinga girmama mahaddatan Alqur'ani, ku dinga girmama shugabanni masu adalci a cikin ku. Yana kyaman mutum mai fuska biyu, ya'ti ha'ula'i bi wajhin wa ha'ula'i bi wajhin, wato munafiki kenan, Annabi baya san shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana hani ga hasada, yana hani ga juya ma juna baya, yana cewa wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'd, kullum muslimi ala muslimi haramun. Yana horon mu da tsoron Allah, yana cewa inna akramakum indallahi atqakum. Alayhi salatu wassalam yana son zama da miskinai, yana son talakawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine wanda ake taruwa ana karanta irin waɗannan kyawawan ɗabi'u da mu'amalolin shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu arzikin tafiya da guzuri ko da ɗaya daga cikin kyawawan mu'amalolin da muka ji a irin wannan mazauni a bakin waɗannan shekarai namu, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, fadilatu Doktor Saminu Talha, Allah ya saka da alkhairi. Wannan ɗaki nan na ruhi a wajen shi Dr. Atiku Zawiya Gusau. Abubuwan da suka gaya mana, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin amfani da su, ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To jama'a masu bacci sai su tashi, domin ba da daɗewa ba yanzu insha Allah ta'ala Sheikh Malam Turaja komai yana gab da hawa wannan membari. Illa iyaka idan Sayyidi Haruna an fato na nan, zamu bashi minti 5 kacal domin ya dan ya tashi masu bacci dan aka dan yi.